Idan kai wannan sirri, duk abin da kake so za ka samu darajar wannan kalma, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai girman gaske. Yau wannan fa'idan fa'ida ne mai matuƙar muhimmanci da matuƙar girman gaske, saboda wannan fa'ida in ka sa shi a gaba, duk abin da kake so ya tabbata, to fa insha Allahu ba za ka ga yadda baka so ba. Wannan sirri, in wani hidima ce a gabanka, kai wannan sirri, kuɗi kake so ka samu wanda aka da zai wadace ka na wannan hidima da take gabanka, to insha Allahu ka zauna kai wannan sirri, za a dace. In wata buƙata ce da kai da ta dame ka, in kai wannan sirri za a dace. Sannan wannan sirri, yadda wannan sirri ya zo min, ya zo ta fuska kala-kala, wanda insha Allahu tafiya ta yi tafiya za mu kawo su. To wannan sirri sirri ne na hailala. La ilaha illallah, la ilaha illallah ake wuridin hailala, wanda duk wanda ya daure wannan wuridi, to fa insha Allahu zai sami yadda yake so. Kamar yadda na faɗa, zan yi bayanin shi ko da ba a wannan bidiyon ba, zan kakkawo bayanin wanda wannan sirri yake tafi daban, ai kashi daban-daban. Sannan kowanne yana da ƙarfin gaske da kuma biyan buƙata, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda wannan fa'ida yake, bayan mutum ya yi sallar asuba, to sai ya samu ya zama ya samu tsaftataccen guri, ma'ana ɗaki, ya zama shi kaɗai ne har ya gama wuridin. Ake so ya zama shi kaɗai a ɗakin, ma'ana ko da ya kulle ma ɗaki, ya zauna ya yi wuridin hailala ƙafa 70,000. Inda hali ya yi, bayan ya yi miftahul amal nashi kenan, istighfari, salatin Annabi da hailala ɗari ɗari ɗari, sai mutum ya kama wuridin la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 100, ai ƙafa 70,000. To fa insha Allah duk abin da mutum yake so, ko menene shi, to insha Allah an zo ƙarshe, mutum ya samu wannan abu. Ma damar dama duk lokacin da mutum zai yi ya sa yaƙini. Kuma wannan kalma ce wanda babu irinta, mai matuƙar girma, wanda mutum ma ya san me yake faɗa, ya san girma na wannan kalma na la ilaha illallah. To wannan fa'ida haka yake wuridin hailala akan duk abin da mutum ya ko menene shi, ka zauna kai wannan wuridin, ka roƙi buƙatarka, za a sha mamaki, za a sha mamaki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allah dan wannan sirri yana da kashe-kashe daban-daban, wanda in Allah da duk za a kawo su. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.